الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أحمد ربي وأشكره وأتوب إليه وأستغفره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن استن بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فأوصيكم ونفسي أيها الناس بالتقوى، فاتقوا الله حق التقوى وراقبوه في السر والنجوى، وتمسكوا من دينكم الإسلام بالعروة الوثقى. ‘Yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah jalla wa'ala. Wasiya da tsoron Allah ba ta zamanto, ba ta yawa, ba ta dakushewa a yawanta, a yawan, wato bisa yawan maimaita ta, saboda ita ce wasiyar da Allah bai takaita akan yinta ga mutanen farko ba, bal ya yi ta ga mutanen farko kuma ya maimaita ta ga mutanen ƙarshe, saboda alherin da ke cikinta. Domin Allah Maɗaukakin sarki ya yi wa alkawarin lada mai girma da falala mai daraja ga duk wanda ya riko da tsoron Allah. Sannan mu kiyaye muhallinmu, domin yana daga cikin abin da addinin Musulunci ya zo da shi, kiyaye muhalli da killata shi da tsare shi, domin wannan yana ɗaya daga cikin riƙo da amanar da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora ta akan bani Adam. Allah ya halicci halitta, ya halicci sammai, ya halicci ƙasa, ya halicci ƙasa da abin da ke cikinta, ya sanya ma ɗan adam duk abin da yake buƙata, ya sanya ta bata ambaliya da ɗan adam, saboda duwatsu waɗanda suke turaku ne waɗanda suka hana ta, suke tsare ta daga tambal-tambal. Ya sanya ruwa, teku yana da iyaka, baya haɗi, bai zo ya haɗiye tudu ba. Ya sanya iska wadda baka buƙatar sai ka saya kafin ka sha, ana shan iskan nan tsaftatacciya. Ya halicci tsirrai waɗanda suke shaƙar gurɓatacciyar iskar da mutane suke fitarwa, suna kuma fesar da iskar da take gina jikin ɗan adam. Kowa ya san irin ni'imar da yake ji idan ya shiga cikin lambu wanda yake cike da itatuwa. Ya sanya ruwa tsarkakakke mai daɗi yana kwararowa daga sama. Bai sanya shi ta hanyar idaniyar ruwa kaɗai ba, amma sai ya sanya shi yana kwararowa daga sama don ya rayar da ƙasa bayan ta ƙeƙashe, abin da ba wanda zai iya yi in ba Allah ba. Ya sanya mana bargo da ya lulluɓe sararin sama, da ya lulluɓe burbushinmu daga haske da zafin rana da abubuwa da suke tahowa daga sama waɗanda suke masu cutarwa ga ɗan adam. Ya sanya wannan bargo yana tare waɗannan abubuwa da mu ba ma ganinsu, amma Allah ya yi mana ishara gare su, ya ce, "Waja'alna sama'a saqafan mahfuza." Muka sanya sama ta zamanto rufi wanda yake abin kiyayewa. Rufi ne da yake abin kiyayewa, yake kiyaye mu daga dukkan abin da yake zai cutar da mu a ban ƙasa. Duk wannan abin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi shi, sai ya sanya ɗan adam ya hore dukkan abin da ke cikin sama da ƙasa gare shi. Ya ce, "Wa sakhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi jami'an min." Ya hore muku abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasa dukkaninsa, wato ya hore shi gare ku, daga gare shi jalla wa ala. To yayin da Allah ya yi wannan, to ya yi ne ya danka amanar kiyaye wannan halitta da kuma tsayuwa da wajibin cewar za a yi maka hisabi, ya sanya wannan amanar ya danka ta ga ɗan adam. Allah ya ce, "Mun bijirar da amana ga sammai da ƙasa da duwatsu," sai suka ƙi su ɗauki wannan amanar.
Suka ji tsoronta, amma ɗan adam ya ɗauke ta. Haƙiƙa ɗan adam azzalimi ne mai tsananin zalunci, wawa ne jahili mai tsananin wauta. To daga rashin kulawa da wannan amanar shine yake sanya ɗaya daga cikin abubuwan da yake kawo yaɗuwar ɓarna a teku da kuma akan tudu. Allah ta'ala ya ce ɓarna ta bayyana a cikin teku da kuma akan tudu saboda abin da mutane suka aikata, domin Allah ya ɗanɗana musu sashen abin da suka aikata. Abubuwan da suke biyo baya na ɓarnar da ɗan adam suke yi a ban ƙasa, za su ɗanɗana, suna ɗanɗana wato mummunan sakamakon abin da suke aikatawa. Wannan sashe ne kaɗai, amma sauran hisabi sai an haɗu da Allah. Domin ɓarnar da ɗan adam yake yi a ban ƙasa ba ta tsayawa ga kansa, bal tana ƙetare shi ta kai ya zuwa ga sauran halittu, ta kai ya zuwa ga sauran halittu da dabbobin da suke cikin ƙasa, da waɗanda muke gani da waɗanda ba ma gani, da waɗanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba. Domin Allah Maɗaukakin sarki ya tsara halittarsa a bisa mizani wanda yake komai ya ajiye shi a bigiransa, a bisa sikeli wanda yake kiyaye, wanda yake amintacce, tabbatacce, mai tabbatar da dukkan maslaha. Aikin ɗan adam shine yake gurɓata, yake aikin ɗan adam mummuna shine yake kawo nakasa da tawarwatsewa a cikin wannan mizanin na halitta da Allah Maɗaukakin sarki ya tsara halittarsa. Ayoyi da dama a cikin Alƙur'ani haka suka nuna. To don haka addinin Musulunci ya zo da umarnin kula da muhalli da tsabtace shi da killace shi da kiyaye shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana a kowace rana ɗan adam idan ya tashi, zai tashi ana neman, akwai gaɓoɓi 360 a jikinsa, ana neman ya yi ayyukan da zai ‘yantar da waɗannan gaɓoɓi 360 daga azabar Allah. Idan ya yi Allahu, idan ya yi subhanallah, wannan sadaka ce, ya ‘yantar da gaba ɗaya. In ya yi alhamdulillah, sadaka ce, ya ‘yantar da gaba ɗaya. In ya yi la ilaha illallah, haka zalika. In ya yi Allahu akbar, haka zalika. In ya yi sulhu tsakanin mutum biyu, haka zalika. Idan ya yi umarni da kyakkyawa, haka zalika. In ya yi hani ga mummuna, haka zalika. Idan ya kawar da cuta daga hanyar mutane, to ita ma haka nan. Dukkan abin da zai cuci mutane aka sanya kawar da shi yana daga cikin sadakar da take lizimtar kullum, duk a kowace rana mutum ya aiwatar da ita. Daga cikin abubuwan da addinin ya, daga cikin koyarwar wannan addini namu miƙaƙƙe batotar hanyar Annabi Ibrahim ya zo da shi, shine barin yin ɓarna da abin da zai kai mutum ya zuwa ga tsinuwa. Shine mutum ya je ya yi ƙaza'ul haja, ya yi tsuguno a wurin da zai, ya yi tsuguno a wurin da mutane suke gangarawa suna samun ruwa, ko a tsakiyar hanyarsu, ko kuma a cikin inuwarsu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sifanta waɗannan wurare da cewa wurare ne na wato masu kawo tsinuwa. A hadisin Hudhaifa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda yake cutar da mutane a wuraren inuwarsu, to ya cancanci tsinuwarsu. To aka kira waɗannan al'amura da suke kawo gurɓata ga muhalli, aka kira su masu sabbaba la'ana, masu sabbaba tsinuwa, domin mu guje su, mu kiyaye su. To yanzu abin da yake samun mu a yanzu a cikin shekarun nan ba wani abu ba ne illa saboda tozarta waɗannan koyarwa na addinin Musulunci. Daga cikin abin da Allah ya ambace shi da cewa ɓarna ne, sare itatuwa, sare itatuwa da halakar da dabbobi. Wa idza tawalla sa'a fil ardi liyufsida fiha wa yuhlika al hartha wan nasl. Dan adam mabarnaci idan ya juya baya ga barin ambaton, ga barin karɓar da'awar Musulunci, Sai ya rinka ƙoƙari a bayan ƙasa da yin ɓarna, yana halakar da wato dabbobi, yana kuma halakar da amfanin noma, yana halakar da wato tsirrai da amfanin noma. Sare bishiyoyi yana daga cikin ɓarnar da ɗan adam ya yawaita ta. Kaga dazuka an sare su saboda neman abin duniya, neman itace da neman makamashi ya sanya idan an sare ba a sake shukawa, saboda ɗan adam zaluman jahula, kamar yadda Allah ya sifanta shi, babban azzalimi ne, babban wawa. Ka sare bishiyoyi domin kai gini, ka sare bishiyoyi, ka sare daji domin ka samu makamashi, kuma baka san abin da ajiyar da Allah ya yi a nan wajen ba, baka yi wani abu na ƙoƙarin shuke-shuke wanda zai mare gurbin wannan ɓarnar da ka aikata, wannan abin da ka yi ba. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sabbaba mana abubuwan da muke fuskanta na yawan ambaliyar ruwa da cututtuka da suke zuwa saboda shaƙar gurɓatacciyar iska, saboda irin ƙona makamashi da muke yi domin neman abin da yake ya fi ƙarfin abin da kake buƙata. Ba wani abu ne ya sanya ɗan adam yake wannan ba, illa wato tsananin kwaɗayi akan dukiya da haɗama ta mutum ya tara abin da da shi da 'ya'yansa da jikokinsa ya mafi ƙarfinsu. Amma kullum a cikin hankolan nema yake yi, a cikin wannan hankolan nasa na tara abun duniya, haka zai cutar da kansa, ya cutar da 'yan uwansa bani Adam, ya cutar da halittar Allah. Saboda haka ya cancanci tsinuwar Allah, sai ya zamanto waɗannan halittu suna tsine masa albarka, abin da ya tara na duniya ba zai amfane shi ba. Yana daga cikin irin wannan da yawancin ɓarnar da ake kawowa tana komawa ga wato waɗanda suke da ragamar shugabanci a cikin al'umma. Kar mu ga an ambaci waɗannan da suka shafi abin da ɗaiɗaikun mutane za su yi. Babbar ɓarna ita ce ɓarnar da gwamnatoci suke yi. Gwamnatoci, idan aka samu waɗanda suke jagoranci akan wannan gwamnatocin ba sa duba maslaha akan cewar abin da musulunci ya sani shine cewa shugaba abin da aka san shi da shi shine tabbatar da maslaha. Tasarrufin ra'i manutun bil maslaha. Dukkan abin da shugaba zai yi ana rataya shi ne da tabbatar da maslaha ga al'umma. Amma ina shugabannin da suke yanzu, yawa yawansu, in banda wanda Allah ya tsirar ya yi riko da amana, maslahar su ita ce suke gani maslahar al'umma. Abinda zai tabbatar musu da maslaha ga kansu shine ita ce maslahar al'umma. Kuma abin takaici, sai ka ga ma'aikatan gwamnati waɗanda suke su ne ma'aikata da aka ɗora musu zartar da siyasar da shugabanci yake yi, su da aka sanya musu dokokin cewar ga abin da za su, sai su zamanto duk wanda yake so ya samu abin da yake ganin wai shine sutura, shine ya rinka kai komo wajen biya ma shugabannin siyasa bukatunsu, ko da waɗannan bukatu za su zamanto sun koma ga al'umma ga ɓarna da cutarwa. Yaushe za ka ce maslahar al'umma ita ce bin son ran shugaba? A ƙasarmu ne kawai ba za ka taɓa jin an samu ma'aikaci ya ce ya ajiye aiki saboda an umarce shi ya abin da ya saɓa ƙa'ida ba. Amma abin takaici, sai ka ga waɗanda suke ba musulmi ba suna kiyaye wannan. Mutum ya tsaya akan abin da ya imani da shi, ko da zai kai shi ya rasa wani abu na amfanin duniya, ya gwammace ya rasa amfanin duniyan bisa ya sadaukar da aƙidarsa da abin da ya imani da shi. Barnar da aka yi a wajen gine-gine saboda kawai neman biyan buƙatar shugabancin siyasa, Da ma'aikata suka ki tsayawa su ce ba za su yi wannan ba saboda zai cutar da al'umma, shine ya kawo barna a cikin al'ummarmu a kowace al'ummai. Mu ma kuma gashi nan muna ɗanɗanawa muna gani. Abin da ya faru a Kantin Kwari, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya mayar da wato sakamako na alkhairi ga waɗanda suka yi asara, waɗanda kuma suka sabbaba akan ɗaukan matakai waɗanda suke sun cutar da muhallin nan, da waɗanda suka ba su goyon baya a haka, Allah ya shirye su, kuma Allah ya mana maganin irin wannan aiki. Allah kuma kar ya maimaita mana samun irin wannan shugabanci a cikin al'ummarmu, domin dukkan abin da zai zamanto shugaba ya sanya wato maslaharsa fiye da maslahar al'umma, kuma ma'aikata suka ɗaure masa gindi akan abin da zai yi, idan ya ce fari sai su ce fat, in ya ce baƙi su ce ƙirin, saboda kawai kai komo da ɗauki wajen biya masa buƙatarsa, ko da ko wannan buƙatar ta saba ƙa'idar aiki, ta saba maslahar al'umma, ta saba koyarwar addini. Wannan yana daga cikin tozarta amana. To jama'a, kada mu tozarta amana. Wato zaman lafiyarmu tana cikin tsare amanar da Allah ya ɗora mana. Kamar yadda muka buɗe huɗuba da karanta mana wannan ayar wadda take gagara ɗau, wadda take bakandamiya ce a cikin Alƙur'ani: inna aradna al-amanata 'ala as-samawati wal ardi wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Mu kiyaye amanar Allah akan kawukanmu, mu kiyaye amanar Allah akan nauyin da Allah ya ɗora mana, musamman shugabannin al'umma. Amfanin duniyan nan ƙararre ne. Shi fa zinare ɗin nan an kira shi zinare a Larabci saboda tafiya yake yi, daga zahaba ne. Haka azurfa ɗin nan an kira ta azurfa saboda yayyafewa take, ba ta zama. Duk abin da ka tara a duniyan nan baya zama. Abin da yake zai tafi gare ka, zai amfane ka, shine albarkar da Allah ya sa a cikin dukiyar. Nawa ne mutumin da ya rayu akan albashinsa ɗan ƙanƙani, Allah ya sanya masa albarka, ya yi rayuwa kyakkyawar rayuwa? Amma nawa ne wanda ya tara budget ɗin local government gabaki ɗaya ya handa me ya sa a cikin aljihunsa, me ya tsinana masa? Mun ga wannan a cikin rayuwar al'umma ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Amma ba za mu yi izina ba, ba za mu yi hankali ba. Ana gaya mana, musamman mu muna musulmi, musulmi da koyaushe muke jin faɗin Allah, faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da mu ya kamata mu zamanto mun nuna kyakkyawan shugabanci. Yau a cikin ƙasar nan, ɗaya daga cikin abin da ake yi mana, ɗaya daga cikin abin da ake aibata mu da shi, shine abin da waɗansu tsiraru waɗanda suka aikata a cikin al'ummarmu na tozarta amana. Saboda me? Saboda neman abin duniya. Saboda neman abin duniya. Akan neman abin duniya ka sadaukar da addininka, ka sadaukar da kunyarka, ka sadaukar da iyalanka, ka sadaukar da mutuncin iyayenka, ka sadaukar da mutuncin gidanku, ka sadaukar da komai don neman amfanin duniya. Kuma duniyar nan ba inda za ta kai ka. Almalu wal banuna zinatul hayati dunya wal baqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Dukiya da 'ya'ya su ne adon rayuwar duniya. Kyawawan ayyuka masu wanzuwa su ne suka fi lada a wajen Ubangijinka, su ne suka fi ƙaunar abu ka samu alkhairi a wajen Allah da shi. Abinda za ka yi ƙauna za ka samu, ba abinda ka tara ba ne. Sau da yawa shugabannin suna irin waɗannan mummunan haddama da tara abin duniya saboda suna ganin shi ne zai sanya su su ci gaba da samun matsayi na siyasa, na shugabanci, don su ci gaba da tozarta amana. Wato suna tozarta amana don su tara abin da zai sa su ci gaba da tozarta amana. Ina amfanin wannan? Ya zamanto rayuwarka ƙara maka take kawai a cikin tsiya. Rayuwarka tana ƙaranka ne kawai a cikin tsiya. Ka tara abin duniya don ka ci gaba da samun matsayi na siyasa, don ka ci gaba da tara abin duniya, ka ci gaba da samun matsayi na siyasa, kai ta yi don ka kawai ka rinka tozarta amana har sai mutuwa ta zo maka tukuna bagtatan. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu gyara.
'Yan uwanmu a ƙasar Pakistan sama da 1000 sun rasu saboda ambaliyar ruwa. Muna roƙon Allah ya karɓe su cikin shuhada. Allah ya yaye wannan annoba. Wannan annoba bata tsaya kawai akan gwamnatoci na ƙasashenmu ba, bal na duniya gabaki ɗaya. Abinda ake ƙoƙarin yi na kiyaye muhalli ya zamanto da yawa gwamnatocin da suka sanya jari hujja a gabansu su suke gaba da shi, kuma ɓarnar da suke ita ce take dawo ɓarna a cikin duniya gabaki ɗaya. Muna fama da ɓarna a tudu da a cikin teku, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya ce ɓarna ta bayyana saboda abin da muka aikata. To lallai mu tsaya mu fara tun daga namu ƙasashen, tun daga namu ƙasashen mu tsaya mu gyara, domin abin da addinin Musuluncin nan ya zo da shi shine abin da zai gyara al'umma baki ɗaya. Mu kai ma duniya ga baki ɗaya saƙon addinin Musulunci ta hanyar mu nuna kyakkyawan samfuri na yanda ake ƙaddamar da maslaha ta al'umma da tsare amanar Allah akan maslahar mutum ta ƙashin kansa shi shi kaɗai. Wannan idan muka yi wannan, mun isar da babban saƙo, mun tsirar da al'umma, mun isar da kyakkyawar gudumawa ga bani Adam. Kuma mun cancanci mu haka, saboda Allah ta'ala ya ce, "Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira." Kuna da kyakkyawan samfuri a cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga duk wanda yake ƙaunar Allah, yake ƙaunar ranar lahira, kuma yake ambaton Allah ambato mai yawa. Mu nuna ma duniya wannan samfuri na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda duk wanda suka san tarihi, hatta waɗanda ba musulmi ba, sun fitar da shi akan cewa babu kamarsa a bayan ƙasa, babu kamarsa a cikin tarihin bani Adam wajen gina al'umma da tabbatar da maslaha ga rayuwa ta bani Adam a wannan ƙasa. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين والأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة أجمعين، وعن زوجات النبي أمهات المؤمنين، وعن آله الطيبين الطاهرين، وعنا معهم بمنك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر اللهم أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين. اللهم أعنا ولا تعن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا، وانصرنا على من بغى علينا، واهدنا ويسر الهدى لنا. اللهم اجعلنا لك ذكارين، لك شكارين، لك أواهين منيبين. اللهم تقبل توبتنا، واغسل حوبتنا، وسدد ألسنتنا، واستجب دعاءنا، واسلل سخيمة قلوبنا. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اقض الدين عن المدينين. اللهم اقض الدين عن المدينين. اللهم فرج عن المستضعفين من المؤمنين. اللهم اجعل لهم من لدنك وليا، واجعل لهم من لدنك نصيرا. اللهم أخلف بالخير على مصائب إخواننا. اللهم أخلف لهم بالخير يا رب العالمين. اللهم أخلف لهم بالخير وأجر لهم الأجر والمثوبة. إنك سميع قريب مجيب الدعوات. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.